Da kuma taimako da malam ya dinga yi ma al'umma, domin sun yi tsaye wurin ganin tarbiyyar matasa, musamman na jihar Zamfara, ta ci gaba da yalwantuwa, sun zama abun kirki. Ga 'yan dotudo nan sun zama abun kirki, abun gwaji, abun fahari a cikin al'umma. Dukkanin su tarbiyyar malam ce. To irin wannan bayanai ne muke son mu ji daga bakin shugaba mai girma, shugaba kuma founder na Ruhul Haq Foundation. Shugaba, in ka shirya, muna ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Annabi.
وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shugaba mai girma, jagora, Honorable Dr. Bello Matawalle, gwamnatin Tudun Wada ce. Na ce gwamnatin Tudun Wada ce saboda kasancewar shi mai girma gwamna ɗan Tudun Wada ne. Ɗan Maradun ne a haihe, amma mazaunin Tudun Wada ne. Nan na an je bayan daula yana da gida. Sannan wanga layin na su Sarki Hodiyo ya zauna wurin shekara da shekaru. In aka ban dama zan lissafa Tudun Wada muna da kwamishinoni kamar haka. Akwai, in faro daga nan masallacin Tudun Wada, akwai Hajiya Fa'ika Ahmad Mashi, kwamishina ce. Daga Tudun Wada tamu, Tudun Wada ta farko, Tudun Wadan Muktar Mai Youth. In an ka komo Tudun Wada ta tsakiya, akwai Dr. Spiro, Dr. Ibrahim Spiro, can Premier Royal, kwamishina ne. In aka koma Tudun Wada ta 'yan aware Damɓa, akwai kwamishina Rabi'u Garba, can gida ne yake. In aka komo gehen ES, ES nan inda muke tsaye akwai ES guda, kuma cikin wannan gidan akwai DG guda. In aka koma Premier Road akwai MD Anas Hamis Law. In an ka ci gaba da kidaya, mukamin gwamnati da 'yan Tudun Wada sun ka samu sun yi 100. To bisa wannan ne dole mu nuna goyon bayan mu ga gwamna Matawalle bisa wannan karamci da girmamawa da yi ma garin Tudun Wada. Don Tudun Wada za a ce gari ne. A kuma in aka lissafa permanent secretaries yanzu nan dai ga malam nan zaune, permanent secretary ne mutumin Tudun Wada ne. To bisa wannan muna godiya ga mai girma gwamna Bardan Hausa Khadimul Qur'an Matawallen Maradun. A taƙaice tarihin Sheikh Malam Muhammad Alƙali Gusau kamar haka. An haihi malam 1970, ma'ana shekara 51 da suka wuce, a garin Gusau. Ya yi Tudun Wada Model Primary School wannan a 1977 zuwa 1988. Ya yi kuma Sambo Secondary School Gusau 1983 zuwa 1989. Sannan ya yi College of Agriculture Zuru 1991 to 1992 diploma. Sannan ya yi Ahmadu Bello University Campus na Mando na College of Agriculture. Sannan ya yi FCET Gusau, karatun da ya shekara guda ya 2000 zuwa 2001. Sannan yanzu haka, kasancewar malam ba a gajiya da karatu, duk da shekaru nan nashi 51, yana karatun digiri na biyu, masters, a National Open University of Nigeria now. Allah ya ƙara basira. A fannin aiki kuma malam ya yi aiki a as health assistant na Gusau Local Government 1990, ma'ana shekara 31 da suka wuce ya fara aiki a zuwa 1994. Daga nan sai malam ya aji wannan aikin ya koma malamin aji, classroom teacher. A malam ya yi wannan aiki na classroom teacher fiye da shekara 20, a shekara 21 to be precise. Daga nan yana classroom teacher 1994 Zuwa 2001 aka yi mai assistant exam officer, ma'ana mataimakin malami mai kula da jarabawa ta makaranta a Sambo Secondary School. Sai 2006 ya zama exam officer, that is shine ke kula da jarabawa wannan makaranta ta Sambo Secondary School 2006 zuwa 2013. A cikin iyawa Allah, 2013 sai aka yi ma malam mataimakin shugaban makaranta ta Government Secondary School Kaura, GSS Kaura, vice principal 2013 zuwa 2015. Ya yi wannan aiki shekara 2. Cikin iyawa Allah, kasancewa malam ya yi karatu gehen lahiya da noma da kuma lahiyar dabbobi, aka yi mai assistant director, planning, research and statistics a 2015 har zuwa 2019, sadda mai girma gwamna ya yi appointing shi as executive chairman, that's chairman na zartarwa hukumar tace fina-finai da sauransu, Censorship Board. Ya yi wannan aiki na shekara 2. A ganin ƙwazon shi da ƙoƙarin shi da taimakon al'umma da yake yi, mai girma gwamna ya zakalo shi ya mai babban sakatare, wato permanent sakatare na jihar Zamfara, watan da ya wuce, wanda jiya aka ba su rantsuwa, suka rantse za su yi aiki without fear or favor, za su yi aiki tsakanin da Allah kuma za su taimaki al'umma. To sai abubuwan da malam ya yi a taƙaice: ya yi state chairman na ASUU, that is Academic Staff Union of Secondary School. Shi shugaban jagora ne na malamai masu karantar da boko a makarantun sakandare. Sannan ya yi financial secretary, ma'ajin kuɗi, saboda amana shi ta ƙungiya masu kula da lafiyar dabbobi. Sannan kuma malam ya yi participating ko ya yi aiki a transition committee, that is committee tattara bayanai na gwamnatin da ta wuce zuwa ga gwamnati. Malam ya yi aiki a Ministry of Women and Children and Welfare, Social Welfare. Malam ya yi aure da iyali da zuri'a sosai da gaske. Mun samu wannan bayani daga Musa Mai Lafiya Mada, aminin malam kuma ɗan jaridar Musulunci. A taƙaice, muna godiya ga kowa da kowa da ya zo wannan wurin, kuma muna maraba da zuwa da babanmu kuma yayanmu Halifa. Akan wakan lawa, bismillah, a ɗan mai wuri wurin. Akan wakan lawa, barka da zuwa. To bismillah, bismillah.
Congratulations. Ah, har sai na faɗi.
To bismillah.
Assalamu alaikum. Ina mai magana?
Bismillah.
Ƙaramin ko babba?
Duka. Akan wakan lawa.
Ah, eh, yayi.
Babban yaya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
You can have your seat, sir. You are too big to be standing.
Akan wakan lawa.
To shi al'amari na Allah, in ya samu ɗan uwa ana taya shi murna. Da mai so da mara so, Allah da ya bashi. Kun baya da za ku yi. Kuma wanga matsayin da Allah ya bashi, abin nan ne da Bature ya ce based on merit.
Bisa cancanta.
Ya cancanta. Ba wani irin long leg ko sai ya yi kisisi na a bashi. Irin wannan ne wanda zai jira challenges anytime. Ka zo ka ƙure ka gani, shin wani ɗin da aka ba abin gashin da gaske ne? To wanga he will surprise you. So a matsayina na ɗan ƙaramin su kuma ɗan babban su, a Lawal Yuguda, on behalf of me and my family, muna taya ka murna. Ubangiji Allah ya taya ka riko, kuma kai ya barka da dabara ka kai ɗai. Kuma keep your doors open for advices, because people will come with good thing to say. So open up with your face, don't scare them away, please. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Muna godiya, Halifa Malam Lawal. Allah ya ƙara kusanci.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, shugaba mai girma kuma ES Scholarship Board, da wannan bayani mai daɗi na shugaba permanent secretary. A daidai nan, kamin gabatar da kyauta, za mu so mu kira ko kuma gayyato ɗalibi Daga Sambo Secondary School guda biyu domin jin wani abu da ya burge su game da malam na daƙiƙoƙan mintota ko kuma sakan 10 kawai. Bari mu fara da Malam Musa, kuma program manager na Ruhul Haq Foundation, domin mu ji minti sakan 10 abun da ya burge ka game da malam a Sambo Secondary School.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko kamin in ci wani abu, ina taya mai girma shugabanmu kuma malaminmu murnar samun wannan matsayi da ya samu na permanent secretary. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙa mashi, ya dafa mashi, kuma ya taimake shi a cikin lamuran shi gabaki ɗaya da mu da al'ummar jihar Zamfara mu duka. Abin da yake burge ni da malam, abin da yake burge ni da malam shine, kamar ko ɗazu na faɗe shi, a koyaushe malam idan ka yi abu ya fahimci ka yi kuskure, zai yi ƙoƙari sai ya kira ka ya aza ka ga hanya na cewa ai wannan shine daidai, ka gyara, wannan shine ba daidai ba. So wannan abu yana ɗaya daga cikin abun da yake burge ni da kuma ɗabi'un malam, wanda yake wannan turba ita ce muke samanta, ita ce aza mu, kuma ita ce muke tafiya a kanta. Allah ya saka da alheri.
Masha Allah, Malam Musa Abdullahi, kuma ɗalibi daga Sambo Secondary School, muna godiya. Bari mu kira kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Sambo Secondary School, shugaban Door to Door Initiative, Mansur Haruna Dila, domin kana da sakan 10 tak ka gaya mana wani abu da ya burge ka game da malam a Sambo Secondary School, ba wajen Sambo ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Annabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko ina taya malam wannan mukami da Allah ya bashi na permanent secretary. Ubangiji Allah ya bashi ikon riko, Allah ya taya shi, Allah ya kare shi daga masu nufin shi da sharri. Abin da ke burge ni da malam, lokacin da muna makaranta, idan malam yana magana, yana magana akan tarbiyya. Duk lokacin da ya ga ɗalibi yana yin kuskure, yakan yi ƙoƙari ya mai bayani. Ba wai sai makarantar addini ake koyon tarbiyya ba, ko makarantar boko ana koyon tarbiyya da ladabi da biyayya. Kuma malam ya aza mu akan haka, kuma har gobe muna iya ƙoƙarin mu. Allah shi biya malam, Allah ya saka da alheri.
Malam Mansur Haruna Dila, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Daidai wannan gaba, gaba ce da za a gabatar da kyaututtuka ga shugabanni masu girma, musamman shugaba, permanent secretary Malam Muhammadu Bukhari, wanda muna tare da shi a nan, da kuma amininsa, kuma shi ma permanent secretary, Malam Kabiru Attahiru, dukkaninsu 'yan garin Gusau da Allah ya azurta da wannan matsayi na permanent secretary ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Muhammadu Bello Matawallen Maradun, Barden ƙasar Hausa, Khadimul Qur'an. Wannan kyauta da ake gani karramawa ce da taya murna ga waɗannan shugabanni masu girma, wanda insha Allah za mu gayyato shugaba mai girma Injiniya Aminu Ahmad Zabarma, kuma ES Scholarship Board, domin ya gabatar da kyauta ta farko ga shugaba mai girma ES Permanent Secretary Amin. Alhamdulillah, muna godiya ga 'yan Door to Door Initiative nan Sun tare da shugaba mai girma ES sun miƙa wannan kyauta ga shugaba permanent secretary. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya Malam Muhammadu Mika'ilu na Door to Door.
Assalamu alaikum. A madadin Kabiru Ahmadu Door to Door Initiative, a ƙungiyar siyasa da aka assasa 2017, a shugabanta nan Muhammad Mika'il, muna gabatar da wannan kyauta zuwa ga Sheikh Malam Muhammadu Aliyu Alkali, permanent secretary.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin ƙungiyar Door to Door Initiative, muna miƙa wannan kyauta zuwa ga Honorable Permanent Secretary Alhaji Muhammad Alkali. Allah ya saka da alheri. Allah ya taya shi riko, kuma Allah ya taimaki gwamnatin Gwamna Bello Muhammad Matawalle.
Amin. Allah ya saka da alheri.
Kai da barde na ƙasa da Hausa kayan da girma, Khadimul Qur'ani Shatima zaɓin Allah.
Jamilu. Muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Sai kyauta ta biyu wanda za mu gayyato mutane kamar haka. Akwai shugaban wannan tafiya, Honorable Muktar Mayut, tare da Jamilu Suleiman yan Door to Door Initiative, inda za su gabatar da kyauta ga permanent secretary Malam Kabiru Attahiru, wanda Alhaji Tukur Alƙali zai ansa a madadinsa. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Rundunar yaƙi.
Alhamdulillah, muna godiya. Sai kuma abu na kusa ga na ƙarshe, inda za mu gayyato Injiniya Ahmad Aliyu Alƙali domin ya muna jawabin godiya. Kamin nan, daga nan akwai group hoto wanda za mu fito waje tare da shugabanni domin ɗaukar hoto na tarihi. Kamin wannan, za mu gayyato Injiniya Ahmad Aliyu Alƙali, kuma ƙane ga permanent sakatare, domin ya yi jawabin godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna muna wannan rana. Muna godiya ga dukkan waɗanda suka halarci wannan taro da kuma wannan walima da kuma waɗanda suka shugabanci gabatar da ita. Muna godiya gare ku. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka zo kuma, Allah ya da kowa gidan shi lafiya. Muna godiya. Allah ya saka ma kowa da mafi alkhairi. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai. Allah saka alkhairi.
Masha Allah. Domin gabatar da hoto da za a yi tare da shugaba, a hoto na tarihi kuma hoto domin taya shi murna. Sai Abdul.
Malam zai ce, Assalamu alaikum. A ƙarshe malam zai ƙara magana kafin a yi hoto da addu'a. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد حقا قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم. To, da yake gaskiyar magana ina cike da farin ciki wanda yake ba san irin yadda zan nuna jin daɗi na ba bisa ga irin karamcin da aka yi. Abu ya tunani na cewar mutane sun nuna mata soyayya wanda nake ganin kamar ba ni da ta gare su. To amma sai kuma ga shi ta bayyana cewar Mutane, musamman matasa na wannan anguwa ta Zabarmari Tudun Wada baki ɗaya, suna tare da ni kuma suna nuna jin daɗinsu fiye da na yi tunani ko kuma na yi tsammani a cikin sha'anina na ayyukan da na rayuwa. Babban ƙalubalen da nake fuskanta shine cewar mutane sani cewar ba zan taɓa yin nasara ba ko cin nasara wani irin ba ga wannan matsayin da samu kaina face ta hanyar addu'o'insu. Kamar yadda suka nuna mini soyayya, to soyayya ta biyu da za su nuna mini shine ta taya na addu'a, saboda abu ne wanda yake ya shahi jiha gabaki ɗaya kuma ya shahi al'umma gabaki ɗaya. Duk kuma insha Allah duk inda na samu kaina wurin aiki zai ƙoƙari in kare martaba na farko ta jihata, na biyu ta ainihin wanda shi ya assasa ya ma wannan mukami. Sannan daga baya duk wata dama za ta samu wanda yake za mu iya taimaka matasanmu, to insha Allah rabbi za mu bakin iyakan mu insha Allah. Sannan kuma ku sani kamar yadda suka yarda da cewa an tarbiyyantar da su, to mu ma an tarbiyyantar da mu addinance da kuma ainihin ilmance. To babban abin da yake ƙalubale ga matasa yanzu shine cewar kowace mutum ya riƙe alheri ga zuciyar shi tsakanin shi da ɗan uwan shi da ke tare da shi, kuma shi ma Allah zai taimake shi da alherin nan. Ka so ma kanka, ka so ma ɗan uwanka abin da kake so maka, kamar yadda hadisi ya ce. To insha Allah ba wani abin da za a yi binka da shi na shaidi ko kullalle a kama ka. Ina fatar cewar za mu jajirce da addu'a domin ganin Allah ya kawo mu jihar mu zaman lafiya mai ɗorewa, domin shi ne ƙalubalen muke fuskanta. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri wanda suka shirya wannan walima. Ina matuƙar godiya musamman ga shi injiniya ES bisa ga yadda ya karrama ni da sauran matasa su karrama ni. Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
To, assalamu alaikum. Da Allah za a ɗan yi hoto da malam da malamai nan